Sarki ƙanina Malam Ali Suwaga. Jama'a, ku tsaya ku saurari jawabin Ali Suwaga, domin I have a lot to say akan abubuwan da ya faɗa, amma dai na ɗauki wannan kalmar wanda ya kamata na yi magana a kai. Ku saurara ku ji.
Wallahi tun da nake a rayuwana, in na taɓa sa ran cewa Kwankwaso ya san da ni, Allah ya tsina albarka. Ba ma wanne ne ya kawo ni ba jama'a. Jama'a, duk 'yan midiya na Kano, duk waɗanda suke midiya na Kano, akwai wanda suka fi ni, akwai su wanda suke yau da kullum ko da yaushe. Jama'a, a ce wai sunana ne na farko, ni Ali Suwaga sunana ne na farko, ni Ali Suwaga sunana ne na farko. Ba ɗan Kano bane ni, ba a haife ni a Kano ba, ba komai ba, kawai dai muna nuna gaskiya, amma ni ɗan Najeriya ne. Yau aka tsallake duk wasu 'yan midiya na birnin Kano, duk wasu 'yan midiya na birnin Kano, ina can ina shirme na, ban ma san.
Wato Malam Ali Suwaga, da farko dai ina so ka sani.
To da farko, kafin mu shiga cikin rahoton gadan-gadan, za mu fara da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan da kallon a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To abin da yake faruwa, idan ba ku manta ba, a ɗan kwanakin bayan nan, jiya kenan za mu ce, mun saka muku wani bidiyo inda muke gaya muku cewa Ali Suwaga ya dawo siyasa ɓangaren Kwankwaso. Wanda a cikin bidiyon abin da yake faruwa, za ku ga akwai inda wato shi Injiniya Rabiu Kwankwaso, wanda yake mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a nan Najeriya a ƙarƙashin jam'iyya tasu da suke da ita. Wato shi Rabiu Kwankwaso ɗin ya fito yana gode wasu 'yan midiya irin hazaƙa da ƙoƙarin da suke yi da kuma faɗan gaskiya, inda ya fara da Ali Suwaga, ya zama sunan shi shine a farko, wanda abin ya faranta wa Ali Suwaga rai. Inda kuma daga ƙarshe Ali Suwaga ya fito ya yi wato fatattaka a kan wata jam'iyya da ake ƙoƙarin ƙirƙiro ta a nan Najeriya, wai ita jam'iyyar matasa, inda ake tunanin su waɗanda suke ƙoƙarin ƙirƙiro wannan jam'iyya, wato matasa ne, za su yi hakan ne don kawo wa Najeriya mafita akan halin da take ciki, musamman wato arewacin Najeriya. Inda da ƙarshe kuma sai aka ga wasu ɗabi'u da wasu halaye da su jagororin tafiyan suke ƙoƙarin fitowa da shi ya saɓa wa manufofin wato matsalolin arewa da kuma abin da ya kamata a ce sun yi a matsayinsu na matasa wanda suke ganin su masu kishin arewa ne da ƙoƙarin kawo mata ci gaba da kuma kawo ƙarshen matsalolin arewa ɗin. To Ali Suwaga ya caccaka akan wannan. To wannan bidiyon da aka yabi Ali Suwaga, inda ya ji daɗi kuma ya miƙa godiyarsa ga shi wato mataimakin shugaban ƙasa Rabiu Kwankwaso. To akan wannan ne shi ma wani daga cikin masoyan Rabiu Kwankwaso ɗin ya fito yake wasu maganganu masu muhimmanci akan Ali Suwaga ɗin, inda za mu haɗa ku da shi ku ji me yake faɗa. Kana kuma da ƙarshe sai mu kawo muku martanin Ali Suwaga akan wannan al'amari. Daga nan kuma sai mu shiga labaru kamar yadda muka saba, wato labarun AES Najeriya da sauransu. Muna muku fatan alkhairi a mana share ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Ali Suwaga, da farko dai ina so ka sani, Ali Suwaga, kai ɗan gwagwarmaya ne, kuma mutum ne wanda yake ba wa gwagwarmaya lokacinsa. Duk wani abu da wanda yake na zahiri na gaskiya, mutum ne kai wanda baka da son rai, baka da son zuciya akan al'amuranka mafi yawa daga ciki. Haka zalika shi jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa kallon wai cewar mutanen kirki 'yan jihar Kano su ne kaɗai mutanen kirki ba. Haka jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso baya kallon cewar wai kai dan ba ɗan jihar Kano bane ba, wai 'yan midiya na jihar Kano ko kuma masoyansa na jihar Kano su ne farko. A'a, wallahi wani abu zai tasowa ma ya zama na cewar kai ne na farko. Haka tsarin jagora yake, baya kallon jihar Kano ita ce kaɗai jihar sa, yana kallon dukkanin arewacin Najeriya a matsayin jiha guda ɗaya. Jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, duk mutumin da yake gwagwarmaya a wannan sabga, wallahi tallahi idan na kansa, don mutum ne wanda yana so ya ga matasa. Akwai wata magana da muka yi da shi kwanaki, a cikin maganganun da yake faɗa akwai abubuwa da na ɗauka sosai wanda yake nuna ko yake tabbatar mana da cewa jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso duk abubuwan da yake yana yi ne domin talaka. Suwaga kullum magana ka akan talaka ce, Suwaga kullum magana ka akan adalci.
Waga, kullum magana ka akan ya za a yi Najeriya ta yi nasara, ya za a ci gaba, ya za a yi kaza, kuma kakan yi kwatance da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, duk da kasancewa ka ba ɗan siyasa ba. Kakan nuna karamcinsa, kakan nuna qualities ɗinsa, kakan nuna mahimmancinsa akan al'umma na arewacin Najeriya, ta ya za su iya wato mara masa baya wajen ganin ya kai ga nasara. Sannan ka ce wai kai ba kowa ba. Haba Ali Suwaga, ai kai ne number one. Muna alfahari da kai, mu 'yan arewacin Najeriya baki ɗaya. Ba magana ce ta jihar Kano ko Maiduguri ko Gombe ko Bauchi ko Katsina, a'a. Shi mutumin kirki, dan gwagwarmaya, mutumin kirki ne. Mun ji daɗi. Ni kaina da na je ambaci sunanka, wallahi tallahi Allah ne kaɗai ya san irin farin ciki da saboda mai jagora ya ƙarfafa wa mutane irin ka, irin ku, irin kowa ma gwiwa akan wannan sabga ta gwagwarmaya, ba ƙaramin abu ne mai kyau ba. Ina maka fatan alkhairi, Ali Suwaga. Ka sani jagora ba za ka ƙara fahimtar jagora ba sai ka raɓe shi, kuma ina tabbatar maka yanzu ne ka raɓe shi, saboda na farko yana kallon ka, na biyu ya san me kake yi. Da haka sai ka ƙara ƙaimi wajen yin abin da ya dace, saboda ire-iren ku yake fata ya ga yana mu'amala da su, ire-iren ku yake fata ya ga cewa su ne a gaba. Don haka this is your time, Ali.
Wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso duniya ne. Kwankwaso ba kyautar mota yi ba, gwamnati mota take bayarwa, amma sunansu ya kasa rufe sunan Kwankwaso. Mashina suke bayarwa sama da 1000, sunan ya kasa, sun kasa rufe sunan Kwankwaso. Sun ba da filaye sun fi 1000, sun kasa rufe sunan Kwankwaso. Yau Kwankwaso kawai cewa ya na gode muku yan gwagwarmaya, su Isa ɗan aljanna, na gode muku. Yau gaba ɗaya jihar Kano gwamnati hankalinta ya tashi, sun kasa nutsuwa. Wato idan Allah ya yarda da al'amuran bawa, babu yadda za ka yi da shi. Wallahi ba za ku iya rufe Kwankwaso ba, ku jira lokacin Ubangiji. Yanzu in Kwankwaso a cikin arzikin da Allah ya masa ya ce yau zan raba mashina 1000 da mota 1000 ga 'yan gwagwarmaya, to ya za ku yi? Ai sunan kuma sai an daina ji gaba ɗaya a jihar Kano. Wannan fa kawai ce na gode muku su Isa ɗan aljanna, na gode muku su Ibrahim Shehu, na gode muku su Suwaga. Kawai fa abin da ya faɗa kenan. Yan gwagwarmaya, lokaci yayi mu ci gaba da gwagwarmaya da izinin Allah. Wa'annan tsofaffin da suka zo suka tokara Kwankwaso baya ganin kowa, yanzu lokaci yayi yana ganin mu a fili, kuma lokaci ne namu da mun ci gaba da wannan aiki. In Allah ya da mu za mu replacement din wa'annan matattun tsofayen a siyasa, mu musu ritaya ta dindindin insha Allah. Kuma alamun nasara kullum suna ƙara tabbata a cikin wannan tafiya. Kwamarin Aminu Abdulsalam zai zama gwamnan jihar Kano da izinin Allah. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi za su zama shugaban ƙasa da mataimaki a Najeriya insha Allah. Da haka kada a damu dan wai ba a ambaci sunanka yanzu ba, lokaci ne. Kuma sunayen nan oga yana ta kira ɗaya bayan ɗaya. Idan an zo an samu wata dama zai ci gaba da kirayen sunayen nan. In Allah ya da kai ma zaka ji sunanka. Gwagwarmaya kuma daman ko oga ya kira sunanmu ko bai kira sunanmu ba, ya san muna yi domin muna ƙaunarsa, kuma ya san muna yi domin mun yarda da aƙidunsa da manufofinsa akan al'umma da talakawa. Wannan yasa muke yi. Dan haka wanda bai ji sunansa bai haƙuri, lokaci kaɗan ne za a ji. Masu raba filaye da motoci, ku ci gaba raba da filayenku da motocinku. Kwankwaso ba za ku iya ganin ƙarshen sa ba da izinin Allah, sai dai ku ga ƙarshen kanku da kanku. Kowa ya je karɓi rabansa. Daman ba dukiyarsu bace, ba kuɗin su ba ne, kun san su, tare muke da su, ba su da komai. Duk tsofaffin motoci ne da su da tsofaffin riguna. Yau an samu kuɗin al'umma ana wadaƙa. Duk wanda ya baku karɓa, ba kuɗin sa ba ne, kuɗin al'umma ne, kuɗin ku ne. Allah ya kwatan muku haƙƙin ku.
A wannan kenan. To kafin mu yi sallama da ku, idan muka shiga rahotannin da Ali Suwaga ɗin ya kawo a shafinsa, wanda ya shafi fafatawa da ake yi a nan Gabas ta Tsakiya tsakanin, ba dai sai mun gaya muku ba. To bara mu ga abin da suke faruwa kai tsaye. Da farko idan muka fara da rahoton da Ahmad ɗan jarida ya wallafa a shafin Ali Suwaga, za mu ga cewa ƙungiyar Hezbollah ta ce ci gaba da ƙona dazuzzuka a kudancin Lebanon da Isra'ila ke yi, wanda ke mayar da wuraren zuwa wato ƙasashe masu lalacewa da wahalar zama, na ƙara jefa muhalli da ababen more rayuwa cikin mummunan hali. A cewar sanarwar da sashen hulɗar kafofin yaɗa labarai na ƙungiyar ya fitar, ana samun lalata muhalli tare da rusa wasu gine-gine da ababen more rayuwa bayan wato baya ga sarewa da lalata tsoffin itatuwan zaitun da ke yankin. Ƙungiyar ta kuma zargi hukumomin Lebanon da gazawar ɗaukar matakan doka da suka dace kan abin da ta kira hare-haren da ake yi wa muhalli, tana mai cewa wasu matakan tattaunawa da aka ɗauka sun raunana ikon ƙasar na kare haƙƙoƙinta da muradunta. Hezbollah ta yi kira ga gwamnatin Lebanon, ma'aikatar muhalli da sauran hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta ɗaukar matakan dakatar da abin da ta bayyana a matsayin lalata muhalli, rayukan fararen hula da ababen more rayuwa. Wannan shi ne. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa har ila yau a shafin Ali Suwagan dai, Yemen, rahoton wani hari kan sansanonin sojin Saudiyya. Rahotanni sun ce dakarun Yemen sun sanar da gudanar da wani samame na soji mai faɗi, wanda suka ce an kai shi kan wuraren da ake zargin sojin Saudiyya da tara kayan yaƙi a yankin wato Mocha. A cewar sanarwar, an kai hare-haren ne kan wasu kayan aiki da wuraren ajiyar makamai, inda aka ce an samu ɓarna tare da rahotannin mutuwar da jikkatar wasu mutane, ciki har da jami'an sojin Saudiyya. Dakarun Yemen sun bayyana cewa za su ci gaba da sanya ido kan motsin sojojin Saudiyya tare da cewa za su ɗauki matakan da suka dace idan suka ga barazana ga Yemen. Sun kuma sake jaddada matsayinsu na ci gaba da mayar da martani ga duk wani matakin soji ko takunkumi da suka ce ana yi wa wato ita ƙasar Yemen ɗin. Wannan ya kawo rahoton, wato wanda ya kawo wannan rahoto shine wato Ahmed ɗan jarida a shafin Ali Suwaga. Za mu ga cewa har ila yau, labarin gaggawa, Iraq ta daƙile shirin hare-haren drone, wato jirgi mara matuƙi. Hukumomin tsaron Iraki sun sanar da cewa sun samu nasarar tarwatsa wata ƙungiya da ake zargi da shirya kai hare-hare ta amfani da jirage marasa matuƙa, wato drones. Mai magana da yawun gwamnatin Iraki, Haider al-Abudi, ya bayyana cewa jami'an tsaro sun kutsa cikin ƙungiyar tare da kama wasu daga cikin mambobinta da ƙwace wasu kayan aikinsu, ciki har da jirage marasa matuƙa. Rahotanni sun ce ƙungiyar na shirin kai hare-hare kan wasu wurare da aka tsara, amma hukumomi ba su bayyana takamaiman wuraren da aka shirya kaiwa harin ba. An ce matakin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Iraki na ƙara ƙarfafa tsaro tare da hana ƙungiyoyi da ba sa ƙarƙashin ikon gwamnati gudanar da hare-hare.
Wannan shine misali a hoto na irin jirgin da ake kuma kiran shi drone, wato jirgi mara matuƙi wanda ake amfani da shi wajen kai irin waɗannan hare-hare. Har ila yau a cikin wannan labaru na Ali Suwaga za mu ga cewa rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar Iran ya gana da jagoran ƙoli na ƙasar Mujtaba Khamenei domin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi tsaro, harkokin soji da kuma tattalin arzikin Iran. Ganawar ta zo ne a daidai lokacin da Iran ke fuskantar matsin lamba da manyan ƙalubale a fannonin tsaro da tattalin arziki. Wanda ya kawo rahoton shine Ahmad Ɗan Jarida. Har ila a shafin Ali Suwaga za mu ga cewa rahoto: Iran ta ce ba a fara tattaunawa da Amurka ba a halin yanzu. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa a halin yanzu Iran ba ta gudanar da tattaunawa kai tsaye da Amurka ba, sai dai ana musayar saƙonni ne tsakanin ɓangarorin ta hannun masu shiga tsakani. Ya ce masu shiga tsakani suna ci gaba da ƙoƙarin samar da yanayin da zai ba da damar komawa teburin tattaunawa. Araghchi ya kuma jaddada cewa ba za a iya komawa tattaunawar ba matuƙar Amurka ba ta magance abubuwan da Iran ke zargin cewa ta karya daga cikin yarjejeniyar fahimtar juna da aka cimma ba. Game da mashigar Hormuz, ministan ya bayyana cewa komawa tattaunawa ba lallai take nufin wato buɗe mashigar nan take ba. Ya ce ana iya cimma wata yarjejeniya, amma batun sake buɗe mashigar zai dogara ne da cikar wasu sharuɗɗa da aka riga aka isarwa ɓangarorin ta hannun masu shiga wato tsakani. Idan muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa rahoto: 'yan Houthi, wato mayaƙan Houthi kenan, sun ce sun mayar da martani kan abin da suka kira kutsen jiragen Saudiyya a Yemen. Mai magana da yawun rundunar Houthi, Yahya Saree, ya bayyana cewa an kai harin ne a matsayin martani ga abin da ƙungiyar ta ce kutsen jiragen leƙen asirin Saudiyya cikin sararin samaniyar Yemen, musamman a yankunan Sa'ada da Hajjah. A cewar shi wannan shugaba Sari, wannan mataki na da alaƙa da abin da ƙungiyar ke zargin wato ayyukan Saudiyya da yi a yankunan arewacin Yemen. Har ila yau za mu ga cewa a wani rahoton sojojin Amurka da dama sun samu raunukan wato ƙwaƙwalwa sakamakon hare-haren makamai masu linzami. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaruruwan sojin Amurka sun samu raunukan ƙwaƙwalwa sakamakon fashewar abubuwa TBI yayin hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ta kai kan wato sansanonin sojin Amurka. A cewar jami'an tsaron wato sojin Amurka, kusan soji 700 ne suka samu raunuka tun bayan da rikicin ya tsananta. Yawancinsu an gano cewa sun samu rauni wato ƙwaƙwalwa sakamakon girgizar fashewa, sannan aka yi musu magani tare da mayar da wasu bakin aiki.
Ma'aikatar Tsaron Amurka ta bayyana cewa mafi yawan raunukan da aka samu cikin wannan lokaci sun kasance ƙananan matsalolin girgizar ƙwaƙwalwa, sai dai masana kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa irin wannan rauni, ko da yana bayyana a matsayin mai sauƙi, na iya haifar da matsaloli na dogon lokaci. Daga cikin matsalolin da za su iya biyo baya akwai ciwon kai, jiri, mantuwa, rashin iya mai da hankali da gajiya mai tsanani. Likitoci sun kuma ce a halin yanzu ba a da wata hanya tabbatacciya da za a iya amfani da ita nan take wajen gano ko raunin da fashewar ta haifar zai bar wata matsala ta dindindin. Masana na ci gaba da bincike kan yadda fashewar abubuwa masu ƙarfi ke iya shafar ƙwaƙwalwa, har ma idan babu wani abu da ya bugi kai kai tsaye. To da wannan rahoto muke ga za mu tsaya, sai kuma a ɗauko a rahoton na gaba. Muna fatan akai. Assalamu alaikum warahmatullahi, masha Allah.